Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu, Speta Janar na 'yan sandan Najeriya ya buƙaci a dakatar da Abba Kyari daga aiki. Likitoci masu neman ƙwarewa sun shiga yajin aikin sai baba ta gani a Najeriya. Bukola Saraki ya koma gida bayan amsa gayyatar EFCC. A labarin ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ta kashe mutane 35 tare da rusa gidaje 26,000 a Nijar. Sai kuma a fagen wasanni, inda bam ya kashe 'yan ƙwallon ƙafa huɗu a Somalia. To kuma kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Speta Janar na 'yan sandan Najeriya IGP Usman Baba Alkali ya nemi a dakatar da Abba Kyari daga aikin ɗan sanda bisa zargin karɓar cin hanci da 'yan sandan Amurka ke yi masa. Kazalika IGP ɗin ya kafa wani kwamiti na mutum huɗu da zai yi binciken zargin da ake yi wa Abba Kyari mai mukamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda. Usman Baba Alkali ya bayar da shawarar dakatarwar ce cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa hukumar kula da harkokin 'yan sanda a ranar Asabar. Yana mai cewa matakin dakatarwar ɗaya ne daga cikin matakan ladabtarwa na rundunar 'yan sanda. Ana dai zargin Abba Kyari ne da karɓar rashawa a hannun matashin ɗan Najeriya nan kuma mazaunin Amurka mai suna Raymond Abbas, wadda aka fi sani da Hushpuppi, domin kamawa da musguna ma wani abokin harkarsa. Sai dai Abba Kyari ya musanta zargin. Hushpuppi ya bayyana cewa ya baiwa DCP Abba Kyari rashawar ce yayin da hukumar tsaron farin kaya ta FBI ta Amurka ta kama shi bisa zargin aikata damfara da zamba akan kamfanoni da ɗaiɗaikun mutane. Likitoci masu neman ƙwarewa sun shiga yajin aiki sai baba ta gani a Najeriya. Wannan yana zuwa ne a lokacin da ƙasar nan ke cikin tsaka mai wuya na fama da annobar corona a karo na uku. Likitocin sun cimma wannan matsaya ne bayan da kwamitin zartarwar ƙungiyar ya tattauna da mambobinsa sama da 50 a faɗin ƙasar nan. Sun yi nazari kan cewa gwamnatin tarayya ta gaza mutuntawa tare da ɗabbaka yarjejeniyoyi da suka cimma a kwanaki 100 da suka gabata. Shugaban ƙungiyar likitocin na ƙasa Dr. Uyilawa Okwasuihi ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa duk da ƙoƙarin da majalisar ko kuma kakakin majalisar wakilai na tarayyar Najeriya Femi Gbajabiamila ya yi na ganin an tabbatar da biyan kuɗaɗen horo da aka baiwa ko kuma da ake baiwa likitocin, amma gwamnatin ta gaza yin hakan. Kwanaki 113 kenan da sanya hannu kan wannan yarjejeniya da ƙungiyar likitocin ta yi da gwamnatin tarayya. Mahukunta a Najeriya sun yi gargaɗin cewa ƙasar nan ta fara shiga mataki na uku na annobar corona a kwanakin baya-bayan nan, har ma an samu kimanin mutane 10 da suka kamu da sabon nau'in annobar mai suna Delta. Sai dai sun ce ana ci gaba da bin dukkanin matakan da suka kamata don ganin an daƙile yaɗuwarta. Wani jami'i a kwamitin shugaban ƙasa da ke yaƙi da annobar corona Dr. Muktar Muhammad ya shaida cewa a yanzu haka mahukunta na duba yiwuwar sake kafa dokar kulle a wasu yankuna da cutar ta fi yaɗuwa. Ya ƙara da cewa sai dai a wannan karo ba za ta kasance ta bai ɗaya ba. A maimakon haka za a yi duba inda aka fi samun yaɗuwar cutar ne a jihohi da ma tarayya baki ɗaya. A cewar sa, a gaskiya kwanakin baya sun gane cewa annobar ta ja baya domin ba a samun masu kamuwa da cutar sosai, amma yanzu yawan waɗanda ke kamuwa da cutar ya ƙaru saboda mutane sun daina ɗaukar matakan kariya, don haka abin mamaki ne idan yawan ya ƙaru a yanzu. Ya ce zuwa yanzu an gano mutane da suka kamu da cutar nau'in Delta aƙalla 10 wani abu, don haka lallai akwai wannan nau'i na cutar a Najeriya kuma yana daɗa ƙaruwa, sannan kuma ana zargin cewa za a iya danganta ƙaruwar na wannan cuta ne da shi wannan nau'i na Delta a yanzu haka.
Biyo bayan gabatar da zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin yanki da gwamna Simon Lalong na jihar Plateau ya umarta a yi a faɗin jihar, Alhaji Hamza Alin Iliya ya kasance sabon zababben shugaban jam'iyyar mai wakiltar shiyar Garba Daho da ke nan cikin birnin Jos. Alhaji Hamza ya zamo sabon shugaban ne bayan dogon nazari tare da mubaya'a da masu ruwa da tsaki da waɗanda abin ya shafa suka yi mishi a ranar Asabar 31 ga watan Yulin shekarar nan ta 2021. Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC kuma uba a unguwar Garba Daho, wato Alhaji Ibrahim da Suki Salihu na Kande, ya shawarci sabon shugaban da ya yi aiki tare da kowa da kowa domin ciyar da yankin gaba, yana mai jan hankalin sauran mambobin jam'iyyar da su haɗa kai wajen samar da canji mai ɗorewa.
Babban shawarar da zan bashi shine, kamar yadda ya faɗa shi kanshi, shine a tafi da mutane baki ɗaya, a haɗa kan al'umma baki ɗaya, domin a ƙarshe al'umman ake so a yi wa aiki. A cire duk wasu abubuwa na bambance-bambance, a yi haƙuri kuma a yi haƙuri, a ƙara haƙuri. A idan duk aka yi wannan.
Shi ma a nashi tsokacin, Honorable Aminu Baba, shugaban masu ruwa da tsaki a jam'iyyar shiyar Garba Daho, ya jaddada kira ga mambobin jam'iyyar da su yi haƙuri da juna, kana ya ƙalubalanci sabon shugaban da ya yi haƙuri da mabiyan shi domin a samu ci gaban da ake buƙata.
To don haka abin da nake so kowa ya gane, da Allah dan Annabi, kar a tafi da batun maganan gaba. A yi haƙuri, babu wanda ya ci, babu wanda ya faɗi. Dukkan mu ɗaya ne domin anguwar ta ci gaba.
A lokacin da yake ƙaddamar da Alhaji Hamza a matsayin sabon shugaba, Honorable Aliyu Usman ya buƙaci al'ummar sauran yankuna da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da ma jihar Plateau baki ɗaya da su yi koyi da al'ummar Garba Daho wajen gabatar da nasu zaɓukan cikin aminci da kwanciyar hankali. Alhaji Hamza Ali Iliya, wato zaɓaɓɓen shugaban, a lokacin da yake jawabin shi na godiya, ya bayyana farin cikinsa dangane da yadda al'umma suka zaɓe shi, yana mai yin alkawarin kawo canji a jam'iyyar tare da neman haɗin kan kowa da kowa domin ciyar da jam'iyyar da ma yankin nasu na Garba Daho gaba.
Babban abin da nake so al'umma ta Garba Daho su sa rai da shi shine za mu samu canji na daga shugabanci da muka samu na fati wancan, da wa'anda aka yi ba su kai ga nasara ba, da mu da muka yi, duk zan jawo su, zan haɗa su kai, za mu tafi da su gabaki ɗaya.
Gwamnan jihar Plateau Simon Lalong ne dai ya umarci 'ya'yan jam'iyyar ta APC a faɗin jihar da su gudanar da zaɓe domin fidda sabbin shugabannin jam'iyyar a shiyoyi 207 da ke jihar nan domin tafiya da lamuran jam'iyyar yadda ya dace, kamar yadda uwar jam'iyyar ta bayar da umarni a faɗin Najeriya. Ofishin watsa labaran tsohon shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Bukola Saraki ya ce ɗan siyasar ya koma gidansa bayan amsa gayyatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta yi masa. Haka kuma ya ƙaryata wasu rahotanni da jaridun Najeriya suka ce jami'an hukumar sun tsare shi bayan amsa gayyatar. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun kakakin Bukola Sarakin Yusuf Olaniola ta ce tsohon shugaban majalisar dattawan ya tabbatar wa EFCC cewa a shirye yake ya amsa gayyatarsa a duk lokacin da suka buƙaci wani ƙarin haske daga gare shi, yana mai cewa babu wani abu da zai ɓoye musu. Da farko dai mai magana da yawun EFCC Wilson Uwujaren ya tabbatar a ranar Asabar cewa sun gayyaci Sanata Saraki ne domin amsa wasu tambayoyi game da zarge-zargen cin hanci. Sai dai bai yi cikakken bayani kan zarge-zargen da suke yi wa tsohon gwamnan jihar ta Kwara ba, amma wasu kafofin watsa labarai sun bayyana cewa ana tuhumar Sanata Saraki ne bisa zarge-zargen sata da halasta kuɗin haram. Sanata Saraki dai, wadda ya shafe shekaru 8 a matsayin gwamnan jihar Kwara, ya daɗe yana fuskantar zargin cin hanci. A baya dai ya fuskanci shari'a bisa zargin ƙin bayyana kadarorinsa, amma kotun kolin Najeriya ta wanke shi a shekarar 2018, inda a 2019 ma EFCC ta garkame wasu gidaje akalla biyar na Sanata Saraki da ke jihar Lagos bayan ta yi zargin cewa ya mallake su ne ta hanyar wawure baitulmalin jihar Kwara domin azurta kansa. To daga batun zargin cin hanci a Najeriya sai kuma labarin ƙetare, inda hukumomi a jamhuriyar Nijar suka ce ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka yi a ƙasar ya janyo mutuwar akalla mutane 35, sannan kuma wasu fiye da mutane 26,000 sun rasa muhallansu. Galibin mutanen sun rasu ne sakamakon ruftawar gidajensu a yayin ambaliyar da kuma waɗanda suka rasu sakamakon ambaliyar. Bayanai sun ce tun daga watan Yunin bana gidaje da makarantu da masallatai sun ruguje sakamakon mamakon ruwan sama.
A bara dai an samu ƙarancin ruwan sama a ƙasar Nijar, lamarin da ya jefa mutane fiye da miliyan 2 buƙatar tallafin abinci. A wani labarin ƙetaren kuwa, hukumomi a ƙasar Faransa sun ce sama da mutane 200,000 ne suka fita zanga-zanga a gwamman birane da garuruwan ƙasar a makonni 3 a jere don ƙin amincewa da dokokin cutar corona. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a Paris sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar a taho mu gama da suka yi, kuma 'yan sanda uku sun ji rauni. Masu boran sun yi ikirarin cewa dokoki da suka ba da damar shiga wasu wurare za su shiga hakkinsu, sai dai 'yan jam'iyyar ra'ayin sauyi da na gurguzu sun marawa sabon boran baya. A watan nan da muke ciki dai an samu karuwar masu kamuwa da cutar ta corona a ƙasar Faransa. To a fagen wasanni kuwa, akalla 'yan wasan ƙwallon ƙafa huɗu ne suka mutu bayan da bam ya faɗa kan motar bas ɗin tawagarsu a birnin Kismayo da ke kudancin Somaliya, a cewar gidan talabijin na ƙasar, inda ya ƙara da cewa mutane 10 ne suka jikata sakamakon lamarin. Rahoton ya ce motar da ke ɗauke da 'yan ƙwallon ta lalace gaba ɗaya, kuma lamarin ya faru ne yayin da tawagar ke kan hanyarsu zuwa filin wasan Kismayo domin yin wasa. Gidan rediyon Mogadishu ya ce ana sa ran jami'an gwamnati za su halarci filin wasan domin kallon wasan lig da aka yi shirin fafatawa. Babu wadda ya ɗauki nauyin kai wannan hari, sai dai gwamnatin ƙasar ta ɗora alhakinsa a kan ƙungiyar Al-Shabaab. A wani labarin ta molar na daban kuma, Aston Villa ta ƙulla yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasan baya Leven Kusan Leon Bale. Ko da yake sai an kammala duba lafiyarsa sannan an amince da batun alawus alawus da sauran abubuwan da suka shafe shi. Ɗan wasan mai shekaru 23 ɗan ƙasar Jamaica ya zira ƙwallaye 28 a wasanni 119 na Bundesliga da ya fafatawa Leverkusen. Bailey dai zai kasance ɗan wasa na uku da Villa ta siya a bazara bayan Emiliano Buendia daga Norwich da kuma Ashley Young daga Inter Milan. A nata ɓangaren ita kuwa Manchester City tana son ɗaukar kyaftin ɗin Villa Jack Grayson a kan fam miliyan 100. To kuma da wannan rahotanni na wasanni ne muka kawo ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Amma kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook da Instagram da YouTube da sauransu duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Awal Ibrahim GSM da yake sarrafa na'ura, ni Suleiman Hassan da na tace na kuma karanto muku labaran nake cewa Allah ya sa damu da alkhairi a wani lokacin na daban.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.